Barkanmu, inda muka ɗauko muku wato tarihin jihar Kano ɗaya bayan ɗaya, da muka fara da ƙofar Kansakali, ƙofa ta farko, ƙofar Waika, ƙofa ta biyu, wato ƙofar Danƙwai, wacce ita ce kuma yanzu ake kiranta da ƙofar Dawanau, ita ce ƙofa ta uku, sai kuma wato ƙofar Lunkwi, asalin sunanta wato yanzu kuma ƙofar Ruwa, sai kuma muka tafi ƙofar Mazugal, wanda ita har yanzu sunanta ƙofar Mazugal. Yanzu kuma sai muka tafi wato ƙofa ta shida. Ƙofa ta shida dai a wancan lokacin ita ce wato ƙofar Adama. Daga bisani kuma bayan shekara wato ta 1118 aka yi ta, sai kuma bayan shekara kamar 300 inda aka canja sunan daga ƙofar Adama sai ta dawo ƙofar Dagaci, wato shekara ta 1425. Bayan shekara 200 kuma sai aka sake canja wato ƙofar Dagaci ta zama wato ƙofar Wambai, wanda bayan shekara 200 kenan ta zama haka. A yanzu kuma ake ta kiranta da ƙofar Wambai. Ita ce ƙofa wacce ta ci sunaye har guda uku, wato ƙofar Adama da ƙofar Dagaci, ƙofar Wambai. Ita ma an yi ta a zamanin wato sarkin Kano Usman Gijimasu ɗan Warisi Jikan Bagauda na farko, wanda shi ne fito da idea inda ya rinka yin wato ginin ganuwa, yana yin badala, yana yin ƙofofi. Daga bisani kuma sai ya sarkin ƙofa sai ya zo sai ya saka mata wato sunan wannan. Wato ita ma a wannan lokacin an yi wani Wambai wanda ya shahara, inda kuma sunan ya juye, wato gidan nasa yana kusa da ƙofar Wambai ɗin, ake cewa da shi wato bari mu je ƙofar gidan Wambai. To ta wannan bari mu je ƙofar Wambai ɗin shine yanzu ake ta kiranta wato ƙofar Wambai, tun shekarun da aka yi ta shekara ta 1118 shine ainihin asalin ƙofar Wambai. Mu haɗu a ƙofa wato ta gaba mu ga wace ƙofar ce. Fatan alkhairi, ku yi mana sharing don wasu masu gani.